Sun masa ƙazafin zina, sun kuma yi masa dukan kawo wuƙa, wanda wannan daidai yake da neman rayuwarsa, wanda ya zama tilas, ya zama wajibi ya bi kadinsa a hukumance, kamar yadda ya kai ƙararsu wajen hukuma, kuma an tattaro mijin da matar wata ke ɗaliba ce ga shi wannan bawan Allah, wanda bidiyonsa gashi ya bayyana suna dukansa dukan kawo wuƙa, wanda suka tozarta shi, suka ƙasƙanta shi, suka wulaƙanta shi, wanda iya wannan dukan da Allah ya sa akwai ƙarar kwana, billahi la ilaha illa huwa, da yanzu ba wannan zancen ake ba, da yanzu su ma da suka yi dukan suna cikin nadama. Zargin da suka jefa masa a cikin wannan bidiyon, ko da yake ba ma zargi ba ne ba, dan magana suke karar ta tabbatar da cewa zina yake yi da wannan matar, tunda suna dukansa. Ku ji daidai wurin.
Mata aure, mata aure, don uwarka, mata aure ke yake zina da ita. Mata aure don uwarka.
Kun ji ko? Suna dukansa suna maganar baka san matar aure ba kake zina da ita, da matar aure ba kake zina. To yanzu in dai mijin nan nata ba da akwai wata a ƙasa ba, ba ba shi da gaskiya ba, da shi har matar tasa, yaya za a yi mutumin da yake zina da matarka? Yaya za a yi mutumin da yake neman matarka yake fasikanci da ita, har ka iya samun zuciyar cewa wai a shirye kake da ai sulhu da shi? Wai a shirye kake da kai sulhu da wanda yake neman matarka? A shirye kake da sulhu da wanda yake zina da matarka? Ai ba wai sulhu da wanda yake zina da matarka ba, ita kanta matar, idan wannan abin da kuka kawo gaskiya ne, ita kanta matar ta haramta gare ka. Wallahi al'azimu, in dai ba dan akuya ba ne ba kai, in dai ba bunsuru ba ne ba kai, wallahi ba za ka iya zama da wannan matar ba. Saboda haka wannan abin, shi matakin da wannan lecturer ya ɗauka na kai ku ƙara wajen hukuma ya yi daidai, kuma wallahi muna goyon bayansa 100% akan kar ya janye daga ƙarar da ya shigar da ku. A yi binciken ƙwaƙwaf, a yi binciken ƙwaƙwaf, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, maƙaryaci ya tafi da ƙaryarsa kuma ya samu hukuncin da ya kamata. Kuma kasafin da kuka yi masa na zina bayan baku da hujja da matar aure, yana zina da matar aure, wannan fa shi kansa hukunci ne mai zaman kansa. Na biyu, wannan dukan da kuka yi masa, idan gaskiya ne kun kama shi da laifi, jami'ar da yake koyarwa me yasa ba ku yi reporting ba? Ko kuma case ne mai kyau, idan kuna da hujja ku kai shi wajen shari'a, za ta yi masa hukuncin da ku ba za ma ku iya masa ba. Amma abin da kuka yi ɗin nan, ga dukkanin mai hankali wallahi azim ya san cewa akwai inda gizo ke saƙa. Kuma mu ba ma fatan kowane kalar sulhu. Yadda kuka ci mutuncinsa, kuka dake shi, kuka tozata shi a idan duniya, yana da 'ya'ya, yana da iyali, yana da sirkai da komai, yana da ɗalibai. Kuma wannan bawan Allah kawo yanzu dai wannan kadiyar da ake, da ɗabi'arsa ce, halayyarsa ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yanzu da yawa ɗalibai mata sun fara fitowa suna magana cewa daman ɗabi'arsa ce ko halayyarsa ce. To amma wannan matar ita kaɗai ce, kuma ita kaɗan ma babu hujja. Har yanzu ba a kawo inda ya ce inda aka ya tabbata ya zina da ita ba. Har yanzu ba a kawo inda ya taɓa kwanciya da ita ba. Har yanzu ba a kawo inda suka taɓa haɗuwa a wani joint ko a wani hotel ba. Duk wannan haɗuwar da ake maganar fa an yi a cikin makarantar BUK ne. A BUK ma kuma ga inda aka haɗu. Amma cikin motar ta ya shiga ya zauna misali, bai ma iya zama ba ku samar duka. So haka ina ya zina da ita? Me ya ci wannan dukan da kuka yi masa? Har yanzu bulayi ake yi. Saboda haka lalle lallai dole doka ta yi aiki a kanku, dole kuma a tafi binciken kwakwaf. Domin kuma ni abin da ke mamaki, dan me yasa mijin yake magana on behalf of ita matar? Ita ta yi magana da yan jarida mana, ta ba da ba'asin menene ke faruwa tsakaninta da shi. Kamar yadda shi lecturer ya fito ya magana, ai ba da mijin ya faru ba, da matar ya faru. Kuma matar banza ce ma har take iya ba da ƙofa, domin Malam Bahaushe yana cewa sai bango ya tsage sannan kadangare yake samun ƙofar shiga. Da bata ba da ƙofa ba, da ba halinta ba ne, da ba ɗabi'a ta bace ba, babu yadda za a yi ma tun farko wannan zancen ya shigo. Da tun in ma shi ya fara mata magana misali ta irin banza ka, za ta taka mata birki a matsayinta na macen aure mai kamun kai. Gaba ɗaya ma a zancen da ake yi.
Bata taba gaya masa cewa ita matar aure bace ba. Ko da ma wani abu ya zo na cewa yana son ta ko "I like you" ko wani abu da ake magana cewa ya rubuta mata akan takarda, bai taba sanin kila matar aure bace, dan bai taba gaya masa ba. Saboda haka lallai a bincike kwakwaf, a bi mar kadinsa. Idan akwai inda shi ma laifinsa ke, shi ma a ɗau mataki na doka shari'a a kansa.